Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Nudar, kashi na 7. Kafin na ida sakarasa miƙewa tsaye, ban yi aune ba, ya Halifa ya sake kifa min wani sabon maran da yayi sanadiyar wuntsulawa na. Na faɗi kasa a wurin kafar mama, tare da ganin wasu taurari na yawo a cikin idanuwana. Tsabar yadda marin ya shige ni da kyau. Wani irin iska mai zafi ya furzar daga bakinsa, sannan ya nuna ni da yatsa ya ce, "Kin san da wannan har kika bari suka fita suka bar gidan baki magana ba?" Anti Nadi ita ma cikin fushi ta ce, "Ya Halifa, idan ma da gaske take, me amfanin maganar ko da ba su tafi ba, tunda ba auren ne a tsakaninsu ba? Me daɗin wannan magana? Sannan ko da a ce da auren, me amfanin hakan? Dan Allah Nuda, me haka kika aikata mana, kika aikata wa kanki?" A hankali baba ya miƙe ya kalli ya Huzaifa. A hankali ya ce, "Huzaifa, gobe kai zaka tsaya tare da ni anan. Saifuddin kuma su tafi tare da babanku da Alhaji Ahmadu gidan Alhaji Ma'aji Alkali. Wai baka jin me yake faruwa ba kake wani zance na daban?" Cewar Baba Usman yana kallon baba cike da mamakin sa. Master bedroom ɗinsa ya nufa, ya ɗauki kayan buƙatarsa ya wuce, ya ɗauki motarsa ya nufi gidan Mama Ruki. Ganin haka shi ma Baba Usman ya miƙe yana faɗin, "To yanzu abin da za a yi, mu bar wannan zancen zuwa jibi mu gani a samu a gama da al'amarin ɗaurin auren gobe. Idan aka sallami komawa kowa ma zuwa Monday, sai a sake zama a tattauna domin a san mafita." A hankali suka shiga tsiyayewa daga falon, kowa rai babu daɗi. Cikin mintuna kalilan kowa ya watse ya rage falon. Ta gani sai mama sai ya Hadiza. Ita ma ganin yadda duk na birkice na gigice, ina ta wasu sambatu kamar mai taɓin ƙwaƙwalwa ina kuka, yasa ta kasa jurewa, kawai ta miƙe ta bi bayan su Anti Nadi tana kuka ta fice. Matsawa na kare wurin kafafuwan mama, wanda a yanzu na kasa fahimtar a wani yanayi take. Ita dai ba kuka take ba, kawai dai ta yi zurum tana kallon wuri ɗaya tamkar mai cutar mantau. Mama, dan Allah mama ta, ki haƙuri ki yafe min. Wallahi sharrin shedan ne mama. Mun haƙa mun binne, mun ɗauka muna da wayo, ashe ba mu san cewa akwai ranar tonon asiri irin wannan ba. Sai yanzu ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi, ta shiga girgiza kanta tana faɗin, "Nuda, me yasa? Me yasa kika min haka? Yanzu tukuicin da zaki bani kenan, ni da mahaifinki da sauran ƴan uwanki, na tsawon shekaru da muka yi muna wahala da ke?" Miƙewa ne na sauka akan gwiwowina na tsaya a gabanta da kyau, ina shashsheka na ce, "Mama, ko a mafarkinmu ba mu taɓa saran cewa ba za mu yi aure ba mama. Mun ɗauka cewa shikenan mun zama abu ɗaya, babu wani abu a duniyar nan da ya isa ya farraka tsakaninmu. Sai gashi kaddara ta yi mana abin da ba mu zata ba mama." Ban san me mama ta tuna ba da yasa ta sake fashewa da wani irin kuka mai tsuma zuciya tare da girgiza kai tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai cona ni Sadiya, wannan yarinyar, wani yarinya, wannan yarinyar, wannan yarinya, baki min adalci ba. Kin yi min abin da na tabbata shine zai zama ajali na. Haba Nudar, ciki saboda kawai an samu kurana shine yasa kika je kika sakarwa namiji jikinki Nuda? Wato iyakar ubangiji kuka tsallaka, hankalinku kwance, kuna tunanin shikenan kun ci bilis, babu wanda ya sani kuma babu wanda zai sani har abada kenan. Kun manta cewa ba a yi wa Allah wayo, domin babu wani abin da ya fi ƙarfin mulkinsa, shine mai yadda ya so kuma a lokacin da ya so." Hankalina ne ya ƙara tashi jin irin kalaman da mama ke furtawa masu matuƙar tasiri da hankaltar da batacce irina. "Nuda, hakika ki sani kin yi min illa kuma kin ci da hakina, amma ke ma ki kwana da sanin cewa ke da farin ciki kun yi hannun riga har abada. Idan dai dan soyayyar ɗa namiji kika yi wa kanki wannan illar, kin aikata kuskure wanda har abada ba za ki taɓa iya mayar da hannun agogo baya ba." Daga haka ta miƙe ta wuce, kawai ta bar ni a nan durƙushe akan kafafuna. Lalle fa cap ijan. Allah sarki, wannan kenan. Nadiya tunda ta bar ɗakin ta fita waje, babu abin da take idan ba kuka ba. Kanta yayi zafi da cinkushewar da ta marasa wani kalar tunani za ta yi. Maza, Hakika kaso 70 cikin mata da taɓon namiji za su mutu a rayuwarsu, domin ko ita har yau har gobe tana jin ciwo sosai a zuciyarta idan ta tuna da Sabir. Soyayya suka shimfiɗa, abin da ake kira soyayya. Ita ma da bata bayar da jikinta a waje ba, haka ta ƙare cikin bakin ciki da tarin damuwa da nadama.
Wanda har ila yau tana jin ciwon hakan, ballantana ita da take waje. Ta rasa wani kalar rashin hankali ne da rashin wayo har ya sa Nuda ta yarda ta bawa Imran jikinta. Juyawa ta yi daga Safa da Marwa da take, ta nufi ɗaki ta ɗauki wayarta. Ta kamo namban Imran ba tare da wani tunani ba. Ta kira, kusan 10 miss call ta yi masa, amma bai ɗauki kiran ba. Ya Hadiza da ke ta neman Nadiyar tun ɗazu, sai yanzu ta hango ta jikin window, tana ta pressing wayarta, tana ƙara neman layin Imran ɗin. Ƙarasowa ya Hadizar ta yi, ta kalle ta, murya a disashe tsabar ta sha kuka, ta ce, "Nadiya, wai kina ganin maganar nan da Nuda ta faɗa mana, anya da gaske take? Ni fa gani nake har yanzu kamar dai ta saka rai ne da auren Imran ɗin yasa ta yi wa kanta wannan sharin." Wasu hawaye Anti Nadi ta share, sannan ta ce, "Ina fatan haka, ya Hadiza, amma kuma bana tunanin Nida za ta yi karya a wannan maganar." Ganin sunan Imran ya bayyana a gaban screen ɗin wayarta yasa ta yi saurin yin picking tare da kai wayar kunnenta. Ta ce, "Imran." Da muryarsa kamar wani ɗan maye ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Nadi, me ya faru?" Kai tsaye ta ce, "Imran, shin kana sane da cewa Nida tana ɗauke da cikinka?" Daga can ɓangaren Imran ɗin ya ce, "Ciki? Na san da ciki, Nadi. Ko ce muku ta yi na wani ne ba nawa ba? Ciki nawa ne, Nadi? And with that, I still loving Nudar so much. Ban taba ji daidai da rana ɗaya zan iya gudunta saboda wannan ba. Asali ma wannan sirrinmu ne mu biyu kaɗai, babu wani mahaluki da ya sani, daga ni sai ita sai Allah. Please, kada ku raba mu dan Allah. Ko dan wannan cikin ku tausaya mana, ku ceci rayuwarmu, ku bar mu mu yi auren." Ai ba Nadiya ba, hatta ya Hadiza sai da ta kusa shiɗewa tsabar kaduwa. "Hello Nadi, kina ji na?" Kit ta yi kawai ta tsinke wayar tare da kallon ya Hadiza ido cikin ido ta ce, "Ya Hadiza, kin ji kuwa abin da na ji, ko dai tsabar rudewa ce da na yi?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daidai kika ji, Nadiya. Kai Nuda, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duniya ina zaki da mu? Yanzu yaran nan tonan asirin da za su mana kenan. Oh ni Hadiza, mun shiga uku da yaran zamani. A hankali Nadi ta daddafa ta shige daki tare da kwanciya akan gado ta yi shiru. Babu abin da take sai tunani, ga hawaye sha tamkar an kunna famfo. Tana nan kwance ta ga kiran Imran na ta shigowa ya kai sau 20, amma ta ki ta daga wayar. A ranta tana mamakin ƙarfin hali irin na Imran, ko kiran me yake mata oho. Ba a yi 2 minute ba sai ga kiran Alhaji Mansur, wanda shi ma din tsaki ta ja tare da juyawa ta ba wayar baya, tana mai ƙara jin tsanar maza na ƙara cika mata zuciya. Baba tunda ya shiga gidan Hajiya Roki ya shige sashinsa, wanda ita kanta ma bata san cewa ya shigo ba. Ta dai ji karar shigowar motarsa, ganin bai shiga ba yasa ta yi tunanin ya fita a kafa ko mashin ne. Sai da ta ga kusan ƙarfe 1 na dare bata ji motsin dawowarsa ba, yasa ta rarrafa ta miƙe. Daman ta kwashi gajiyar aikin Halifa na abincin gobe, domin wuni ta yi ita da su Hanna da mutanen arzikinta suna taya ta aiki. Fitowa ta yi ta je sashinsa, zaune ta cimma sa dangal dangal, idanuwansa sun yi masa jajir kaman an faɗa masa barkono. Cikin tsananin tashin hankali ta yi saurin isa gare sa, zuciyarta cike da fargaba ta ce, "Subhanallahi, Alkali, lafiya kuwa? Me ya same ka haka? Me yake faruwa?" Shiru ba amsa. Zaunawa ta yi dabas a kasan kafet ɗin, tana mai ƙara kure sa da fitilun ganin ta, rai babu daɗi ta ce, "Wallahi ni dai tunda nake da kai tsawon shekaru ban taɓa ganin ka a wannan yanayin ba. Kuka fa, Alkali, fuskar ka ta nuna kuka kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata." Da muryar nan ta marar san hayaniya ya buɗe bakinsa a hankali ya kalle ta ya ce, "Ruqayya, dan Allah ki haƙuri ki fita, ni kadai nake so na kasance, please, you can leave. Nagode da kulawa." Miƙewa ta yi kawai ta wuce kamar yanda ya buƙata, amma ba dan zuciyarta ta so hakan ba. Tabbas akwai wani abu mai girma wanda yake damun Alkali, ko meye shi Allah ne mafi sani. To amma wataƙila su Hajiya Sadiya sun san abin da yake damunsa. Har ta ɗauko wayarta sai ta tuna ƙarfe 1 na dare ne, dole ta hakura da kiran, ta samu wuri ta zauna tana ta tunani a ranta. Nuda. Ina kwance a ƙasa malale tamkar ruwan gulbi tsawon lokaci ina neman mafita, wanda har yanzu babu abu da na amfana wa kaina sai tarin takaici da bakin ciki wanda ban san ranar fita ba. Hoda ce ta shigo falon tana faɗin, "Anti Nudar, tun ɗazu daɗin Imran ke ta kiran wayarki." Banza na yi mata tare da ƙara jin wata iriyar ƙuna a raina jin ta kira sunan Imran. Ya sha mini promise cewa yana tare da ni har abada, cewa komai zai faru Will never ever leave me. But a yau ga yanda muka kare. Kai to, gashi yanzu ya rabu da ni, rabuwar da ba zai taba dawowa ba. Duk wani promise din ya tashi a banza. Sai dai kuma wannan mata, kin cuce mu cuta mai girma, saboda ke ce sanadin komai. Anti Nuda. Hannu na mika mata na karɓi wayar dan kawai na samu ta shafa min lafiya. My world, sunan da yake yawo kenan gaban screen din wayata. But I can't receive the call because ban san menene ma zai ce min ba. Na gama cutar rayuwata, cuta ta ƙarshe, wanda ban fahimci hakan ba sai da yanzu mama ta gama ankarar da ni. Ni na san ruwa ne ya kare wa dan kada bai gama wanka ba, domin nadamar da nake a yanzu ba ta da wani amfani. Is just kuwa bayan hari. Wayyo ni Nuda, ina zan saka raina ne yau? Ina nan a haka har ƙarfe 3 na dare ta buga akan idona, domin bacci yayi kaɗan, komai iya satar sai ce zai sace ni a wannan lokacin. Miƙewa ne na koma ɗakina, inda na tarar da Huda da Fauza da kuma Nusi sun yi nisa a bacci. Wani marayan kuka na sake fashewa da shi a hankali, tuna waɗannan ƴan uwan nawa kuma kawaye na, duk ta dalili na ne suke nan, amma kuma gashi wani abin ya gifta, wanda su kansu idan suka je sun san cewa ban yi musu adalci ba, musamman ma Fauza. Ficewa ne na koma ɗakin ya Hadiza. A hankali na kwanta kusa ga Hanan, ina mai rantsa idanuna da tunanin cewa ya Hadiza bacci take, duk da cewa ga bulb ɗin ɗakin a kunne. Zaune ta miƙe a hankali ta kira sunana. "Nudar." Firgigit na miƙe na zauna, ina mai kureta da idanuna. Wani sabon tausayin su ne ya mamaye zuciyata, ganin yadda fuskar ta yi suntum, idanuwan nan sun yi mata luhu-luhu tsabar yadda ta sha kuka. A yau ni Nudar na yi nadamar rayuwata, wanda da a ce ban aikata musu wannan kuskuren ba, ta yanzu duk ba su kasance a wannan halin ba. Ki dubi girman Allah, ki tausaya mana, ki faɗa min gaskiyar me tsakaninki da Imran akan wannan maganar. Kasa na yi da idanuna, hawaye na zarya akan kumatuna. Na fara mata magana da cewa wata iriyar soyayya ce da shakuwa mai tsanani ta shiga tsakanina da Imran. Hakika muna yi wa juna san da mu kanmu ba mu san iyakarsa ba, wanda babu abin da wani zai nema a wurin wani ba tare da ya samu ba, domin dukkanmu ba mu taɓa kawowa ko a mafarkinmu cewa ba za mu yi aure ba. Ganin an kawo sadaki, an saka rana. Wata rana, ranar Alhamis, ya zo ya ɗauke ni da sunan mu je na ga gidanmu da za mu zauna, domin an gama komai. Ya ce na zo na gani. Muna shiga ya fara kai ni faɗina. Kanin tsaruwar gidan yasa na yi ta farin ciki, ina rarraba, ina ta rataba masa godiya. Daga nan muka fito, ya kai ni faɗinsa, wanda shi an riga da an zuba komai na more rayuwa kamar yadda kuka gani. Cikin farin ciki na faɗa kan makeken gadon da na ga an shimfiɗa, wanda ya haɗu iya haɗuwa. Komai na ɗakin milk colour, tamkar ba a Najeriya muke ba. Ban yi aune ba, kawai na ji mutum ya kwanta a jikina. Yana saukowa ne daga kan gadon, na zube akan kafafuna, na sake fashe mata da kuka. Sannan na ci gaba da cewa, yana ƙoƙarin kai fuskar sa a tawa. Cikin azama na ture sa, jikina na rawa, na miƙe da sauri na sauka akan gadon tare da haɗe fuska na ce, "Imran, me haka kake yi? Gaskiya ni bana so ka daina." Cikin wata iriyar murya wanda ya san tana kasa kasara ni, ya buɗe bakin sa ya ce, "Haba Nudar, ashe baki yarda da ni ba? Dududu kwana nawa ne ya rage mana?" Na ce, "Eh, ni dai duk da haka ka bari lokacin ya zo. Me kake yi wa sauri bayan ka san cewa ni ɗin taka ce?" Wurin makekiyar windon ɗakin ya je ya tsaya yana kallon waje, ya ce, "Ban ga alamar cewa ke ɗin tawo bace Nudar, domin da a ce hakan ne da baki guje min ba a yanzu." Cikin tashin hankali ina kallon sa, duk da cewa shi ɗin ba ni yake kallo ba, nace masa, "Imran, wace iriyar magana ce wannan? Iyayenka sun zo gidanmu wurin nawa iyayen, an baka ni, ka biya sadaki, an saka rana, saura wata 3 ya rage a ɗaura mana aure. Kake cewa wai baka ga alamar ni taka ba? Duk wannan bai tabbatar maka da cewa ni mallakinka bace?" A hankali ya tako ya zo gabana ya tsaya tare da kure ni da kallonsa mai zare min duk wata laka, mai saka ni katabus. Ya kama hannuna ya sarkafe a cikin nasa ya ce, "Nudar, ni da yau da wata 3 mai zuwa duk ɗaya suke a wurina, babu abin da zai canza. Ki cire ni a sahun maza masu juyawa 'yan mata baya wai dan sun san su a 'ya mace. Nothing will change between you, Nuda, ki yarda da ni." Jikina ne yayi matuƙar mutuwa jin yadda ya kanainaye ni da kalamansa. Duk da haka wani gefen na zuciyata ya kasa aminta da hakan.
Nudar, ni fa mijinki ne na har abada, babu abin da zai canza wannan. Sannan da yanzu da kuma 3 month mai zuwa duk ɗaya ne. Wallahi na yi miki alkawarin ba zan guje ki ba. Ba laifi na ba ne, tsananin san da nake miki ne duk ya janyo wannan. Sannan babu kowa a gidan nan daga ni sai ke. Babu wanda zai san abin da ya faru a tsakanin mu, kin ji diya? A hankali ya miƙe tsaye tare da mannuwa da jikina, ya kai fuskarsa saitin tawa, ya haɗe bakin mu wuri ɗaya. Daga nan Imran bai sarara min ba sai da ya ga ya cika burinsa, sannan ya dawo rarrashi na yana bani haƙuri. Sai da na kwana 2 ko waje bana son fitowa. Mama da Aunty Nadi sun ɗauka bani da lafiya ne kamar yadda na faɗa musu, bayan ni kaɗai na san jinyar da nake. Bayan kusan 5 days ya sake neman na ba su haɗin kai. Shi ma dai kamar ba zan amince ba, amma ya matsa min da magiya da kalamai har ya ƙara samun galaba a kaina. Tun daga wannan ranar shikenan muka zamto tamkar miji da mata. Duk idan ya kira ni sai na amsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah, wayyo ni kaina ni Hadiza. Ita ce kalmar da ya Hadiza ta shiga nanatawa kenan yayin da cikinta ko ina ya ɗauki rawa. Ganin yadda ta ruɗe ya sa ni ƙara ɗaga sautin kuka na tare da kama kafarta. Na ɗora kaina ina faɗin, na tuba ya Hadiza. Wallahi na tuba. Nuda, ina jinki. Sai aka yaye batun ciki. Na jiyo muryar Aunty Nadi wadda ke tsaye a jikin ƙofa tana ta aikin sharar hawaye. Dagowa ne ina shashsheka nace, "Aunty Nadi, time ɗin period ɗina da ya zo sai bai zo ba. Kawai na yi ta jin yanayin amma ya ki zuwa." Cikin tashin hankali na ɗaga waya na kira Imran, na ce masa time ɗin period ɗina yayi kuma bai zo ba. Ina suspecting ciki. Ina ta jin tsoro kada ya ce ba ruwansa, amma sai na ga shi farin ciki ma yake. Kai tsaye ce idan an samu time na fito mu je mu yi scanning domin mu tabbatar. Cikin kwana 2 na samu na fita, muka je muka yi scanning, wanda a lokacin cikin bai ida cika kwanakin wata ɗaya ba. Murna a wurin Imran tamkar zai haɗiye ni, yana ta zuba min godiya da alkawarurruka da dama. Hakan yasa na ji hankalina ya ƙara kwanciya, na kuma yarda da cewa Imran daban yake da sauran maza. Hakan yasa muka sake buɗe wani sabon shafin rayuwa fiye da na baya. Ashe ba mu san cewa ba mu da wani wayo ba, gashi yau mun kare a dana sani wanda ba shi da wani amfani. Nuda, ashe baki da imani, baki san girma da darajar Ubangiji ba. Ashe ke azzaluma ce, shedaniya Nuda. Wannan soyayya ce? Ta sauri na shiga girgiza kaina tamkar wata mai sabon taɓin hankali. Ina faɗin, ya Hadiza, wallahi tallahi sharrin shedan ne. Wallahi Aunty Nadi, please. Wucewa Aunty Nadi ta yi domin ita wannan abin ma da ta ji, tunda uwar da ta haife ta ba ta taɓa jin al'amari irin wannan ba a duniya sai ga Nuda. Wannan abin da ta ji yau ya girma tunaninta, ya kuma wuce da saninta. Tashi ki fitar man a ɗaki. Cikin tsantsar magiya da dana sani na shiga rokanta ina faɗin, ya Hadiza, please karki min haka dan Allah. Ki fita nace, ko kuma ni na fita na bar miki ɗakin. Haba uwata, duk duniyar nan bayan mama ba ni da wata wanda ta fi ki. Miƙewa ta ta bar man ɗakin kamar yadda ta ce. Hannu na ɗora akai ina ta kuka, wanda muryata har ta yi ƙasa sosai tsabar kuka. Ina nan a haka, yanda na ga rana haka na ga dare. Jin har an tada salloli a masallatai yasa na miƙe na shiga toilet ɗin da na yo fitsari, sannan na yi alwala na samu hijabinta na saka na yi sallah, sannan na rakuɓe gefe ɗaya ina tunani wanda ban san ranar daina sa ba. Baba yana dawowa daga masallacin asuba ya fitar da mota da nufin ficewa daga gidan. Alhaji, wai dan Allah, dan girman Allah, me yake faruwa ne? Ni ka bar ni a duhu, ko kaɗan ban samu na rantsa ba. Tunani ya hana mun sukuni. Zaki iya tahowa mu tafi Ruqayya. Abinda kawai ya ce kenan tare da ba motar wuta. Doguwar rigar bacci ce a jikinta sai hijabin sallar ta, kai tsaye ta afka motar suka tafi. Babu irin abin da bai zo wa Hajiya Roki a rai ba a wannan lokacin. Faɗi take a ranta, wai menene ya faru haka? Me ya hana wa alkali bacci? Sannan yanzu tunda dukun dukun ya fito gari bai gama haske ba, ko dai wani ne ya mutu? Irin abin da take ta sakawa kenan har suka isa gidan Hajiya Sadiya a unguwar Yarima. Yana shiga ya shige falon sai ya zauna, sannan ya kira wayar mama ya ce kowa ya fito, yana falo. Ka baki ɗaya ahalin nan babu mutum guda da ya samu ya rantsa, tun daga mazan har matan. Sun kwana cikin tsantsar bakin ciki, nadama da kuma takaicin halin da Nudar ta tsinci kanta a ciki. Ko minti 10 ba a rafa ba sai gashi kowa ya bayyana, ido kyam, babu alamar bacci. A hankali na sanyo kafata cikin falon tamkar mai koyon tatata, na samu wuri na tsugunna a gefen kafar mama.
Kowa babu abin da yake idan ba kallo na ba. Hakan yasa na yi saurin saukar da ido na kasa, cike da tarin nadama marar amfani. Jama'a, kun fahimci hikimar Ubangiji da kuma darasin da yake so mu koya muku mu kuma hankalta a wannan al'amarin? Idan kun sa hankali da lura sosai, a bayyane yake. Wallahi Ubangiji baya zalunci, kuma sai ya hana zaluncin ma a tsakanin bayansa. Wanda yanda ya so haka al'amura suke kasancewa, ikonsa ne, duk mun san da wannan. To Imran da Nudar sun ɗauka za su iya aikata abin da suke so kuma su binne ba tare da kowa ya sani ba. Sun manta da cewa Allah masani ne ga dukkan komai. Bayan sun aikata abin da ransu yake so kuma da sa ransu din, sai gashi cikin hikimar Ubangiji ya kawo wannan matar, sai ta zama sanadi domin ya kunyatar da su, ya nuna musu cewa babu abin da ya fi ƙarfin ikonsa. Ya ce, ya ku masu imani, kada ku kusanci zina, kada ku kusanci zina. To sai suka bijirewa umarnin mahaliccinsu. Wai su sun ɗauka suna da wayo, sun manta da cewa abin da yake cikin sarari da kuma na ɓoye sai ya so ya kasance yake kasancewa. Ba su bi umarnin Ubangiji ba, suka saba masa, suka aikata sharri. Sai gashi ba su yi aune ba, sharrin ya dawo musu, suna masu ganin kaskanci da tozarci a idon duniya, kafin kuma su je su karɓi na lahirar. Wayyo Allah na! Baba saurin ɗaga min hannu yayi alamar ma baya son magana ta. Cikin ƙunar zuciya mama ita ma ta ce, kin wulaƙanta mu, kin tozartar da mu, kin ci mana mutunci, kin wofantar da darajarki da darajar mu da Allah sarki. Wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗa a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Nudar, kashi na 7. Kafin na ida saka rasa miƙewa tsaye, ban yi aune ba, ya Halifa ya sake kifa min wani sabon maran da yayi sanadiyar wuntsulawa na. Na faɗi kasa a wurin kafar mama, tare da ganin wasu taurari na yawo a cikin idanuwana. Tsabar yadda maran ya shige ni da kyau. Wani irin iska mai zafi ya furzar daga bakinsa, sannan ya nuna ni da yatsa ya ce, kin san da wannan har kika bari suka fita suka bar gidan baki magana ba? Anti Nadi ita ma cikin fushi tace, ya Halifa, idan ma da gaske take, me amfanin maganar ko da ba su tafi ba, tunda ba auren ne a tsakaninsu ba? Me daɗin wannan magana? Sannan ko da a ce da auren, me amfanin hakan? Dan Allah Nuda, me haka kika aikata mana, kika aikata wa kanki? A hankali baba ya miƙe ya kalli ya Huzaifa. A hankali ya ce, Huzaifa, gobe kai zaka tsaya tare da ni a nan, Saifuddin kuma su tafi tare da babanku da Alhaji Ahmadu gidan Alhaji Ma'aji Alkali. Wai baka jin me yake faruwa ba kake wani zance na daban? Cewar Baba Usman yana kallon baba cike da mamakin sa. Master bedroom ɗinsa ya nufa, ya ɗauki kayan bukatarsa ya wuce, ya ɗauki motarsa ya nufi gidan Mama Roki. Ganin haka shi ma Baba Usman ya miƙe yana faɗin, to yanzu abin da za a yi, mu bar wannan zancen zuwa jibi mu gani, a samu a gama da al'amarin ɗaurin auren gobe. Idan aka sallami komawa kowa ma zuwa Monday, sai a sake zama a tattauna domin a san mafita. A hankali suka shiga tsiyayewa daga falon, kowa rai babu daɗi. Cikin mintuna kalilan kowa ya watse ya rage falon. Ta gani sai mama sai ya Hadiza. Ita ma ganin yadda duk na birkice na gigice, ina ta wasu sambatu kamar mai taɓin ƙwaƙwalwa ina kuka, yasa ta kasa jurewa, kawai ta miƙe ta bi bayan su Anti Nadi tana kuka ta fice. Matsawa na kare wurin kafafuwan mama, wanda a yanzu na kasa fahimtar a wani yanayi take. Ita dai ba kuka take ba, kawai dai ta yi zurum tana kallon wuri ɗaya tamkar mai cutar mantau. Mama, dan Allah mama ta, ki haƙuri ki yafe min. Wallahi sharrin shedan ne mama. Mun haƙa mun binne, mun ɗauka muna da wayo, ashe ba mu san cewa akwai ranar tonon asiri irin wannan ba. Sai yanzu ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi, ta shiga girgiza kanta tana faɗin, Nuda, me yasa, me yasa kika min haka? Yanzu tukuicin da zaki bani kenan, ni da mahaifinki da sauran ƴan uwanki na tsawon shekaru da